Don lokacin da ina waƙa barayi ba a bakwai biyu lahiya lau ban da shari'a bai ba. Nace tsoho ba ta na mina. Wallahi ni ba wani wasa. Na sha zagi na ganu ne, na sha addu'a na ga yasin, na sha ɗaure na ga tara. Albarka mugun kiɗin ga gashi ina yi ban bari ba, balanta yanzu da Allah ya raga min. Ban ka bari ne sai in mutuwa ta ɗauke da na gaba mai buga gangama a zamba.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الراحمون يرحمهم الرحمن تبارك وتعالى، يرحموا من في الأرض يرحمكم من في السماء. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Sunana Mahadi Shehu, ɗan Najeriya, haifaffen jihar Katsina a unguwar da ake ce Ƙofar Sauri. Wannan ita ce fitowa ta 14. Ala kulli halin, musabbabin wannan fitowa da ake yi kuma za a ci gaba da yi shine a haska kama mutanen garin Katsina, a faɗaɗa masu tunaninsu, a ba su labarai masu sahihanci akan yadda ake gudanar da mulki a jihar Katsina, yadda ake sarrafa dukiyarsu a ƙarƙashin jagorancin gwamnatin da ta zo da ikirari cewa tana yaƙi ko kuma za ta yaƙi da cin hanci da rashawa, za ta kuma gina al'umma, kuma za ta yi komi da komi bisa ga amana da amincewa. A yau insha Allah za mu ci gaba da baku labarai masu damuwa, masu tada hankali, ba don mu tada hankalinku ba, a'a, sai dai don mu ƙara faɗakar da ku, masu bacci su farka, masu gyangyaɗi su farka, su fahimci ina aka dosa, ina aka nufa. Yau kuna da labarai kusan guda biyar. Na farko, a rana ta 6 ga watan 12 shekara ta 2019, 6 ga watan 12 shekara ta 2019, an cire ma kowace ƙaramar hukumar jihar Katsina guda 34, an cire daga cikin asusunta na ajiya kuɗi 543,588 da kobo 24. Sau 34 shine adadin ƙananan hukumomi. Jimlar kuɗi 18,550,000. Wa aka ba kuɗin nan? An baiwa kwamishinan ƙananan hukumomi na jihar Katsina. A cikin wani banki? A bankin Access. A wani account? Account mai lamba 0005489910. Ya sunan mai account ɗin? Ministry for Local Government Activities Affairs, ma'aikatar ƙananan hukumomi da kuma masarautu. Na aka zuba kuɗin? Me za a yi da kuɗin nan? Kuɗin nan miliyan 18 na kwamishinan wannan ma'aikata ne, saboda zai je rangadi na ƙananan hukumomi 34. An ba shi miliyan 18 daga kuɗin ƙananan hukumomi. Kai da za ka je rangadi, kana kwamishinan ma'aikata, kana da budget ɗinka, kuma kana da budgetary provision, kana da tanadi a kasafin kuɗinka. Menene naka na asan kuɗin jini daga ƙananan hukumomi waɗanda za ka kai ma ziyara, ziyara ta aiki, ka anshi kuɗinsu, illa zalunci da cin amana? Wai wannan su ne shugabanni. Labari na biyu, a rana 3 ga watan 6 shekara ta 2020, an cire kuɗaɗe kamar haka. Daga kowace ƙaramar hukuma an cire 1,375,000 daga cikin kowace ƙaramar hukuma 34. Menene dalili? Za a sai ma 'yan vigilante kayan aiki. Idan kai sau 34, an cire kuɗi 46,716,000. Wannan kuɗi an cire su suma a cikin shekara ta 2019.
An cire adadin irin wannan kuɗin dai wanda ya kama a shekara ta 2019 da shekara ta 2020, watan Jun 5 ga wata, an cire kuɗi miliyan 93,432 daga cikin asusun ƙananan hukumomi 32 da sunan za a sai ma 'yan vigilante kayan aiki. Sannan an zuba kuɗin nan a bankin Access Bank wanda ke da lamba kamar haka: 000548999110. Menene suna account ɗin? Ministry for Local Government and Chieftaincy Affairs. Kuɗin da aka ba aka sai ma 'yan vigilante kaya kenan. A wani labarin can daban kuma muna ganin kuɗi kuma ana cire su kuma da sunan vigilante. Za mu maku bayanin su a nan gaba. Wai wannan shine shugabanci da ake ce ma adalci da ihsani. Idan ka tambayi 'yan vigilante shekara ta 2019 da shekara ta 2020 an ba ku kayan aiki wanda adadinsu ya kai miliyan 93, ko ba su sani ba, sai a gaya ma mutanen Katsina a ba da list ɗin kayan miliyan 93, mu ga yadda za a kai da kuɗin gariyo da adda da adaka da barushi na toka da bulala za su kai miliyan 93. Za mu gani, muna nan muna saurare. Na uku, gwamnatin da ta wuce ta Barista Ibrahim Shema ta sayi motoci daga tifa zuwa gireda zuwa lalloda zuwa motar kwashe shara zuwa motar ɗiba ruwa, sai da ya sai guda 301. Haka ya basu cas, kowace local government tana da su. Hawan wannan gwamnatin aka kwashe motocin nan gaba ɗaya ƙarƙaf, aka tara su a ma'aikatar gwamnati, ɗaya bayan ɗaya, biyu bayan biyu, uku bayan uku, babu sauran motocin nan ko ɗaya. Da matsawa ta yi matsawa, sai aka ce ai an ba da su haya ne ga mutane daban-daban, kada su ta zama ba sa mai da kuɗin da za a iya sayan wasu in sun lalace. Aka ce an yi leasing ɗinsu gaba ɗaya a waje. Abin mamaki, sai ya ga motar Kankara local government sai ya ganta a Lagos, sai ya ga motar Birnin Gwari sai ya ganta a Port Harcourt, sai ya ga motar Kankara, haka suna nan zube a cikin ƙasar nan baki ɗaya. Kuma billahi lazi la ilaha illa huwa, babu wani account ɗin gwamnati wanda za a ce ma ga inda aka zuba wannan kuɗin haya da aka ce an bayar. Babu inda ake zuba wa'annan kuɗi, babu wanda ke account for wa'annan kuɗi. Wai duk wannan zaluncin bai isa ba, kuma kuɗin nan an sa motocin nan an saye su daga kuɗin ƙananan hukumomi baki ɗaya, ba kuɗin jiha ko ɗaya, saboda ka dukiyar ƙananan hukumomi ce. Wai duk wannan zaluncin jama'a bai isa ba, wai sai aka koma ranar 13 ga watan Januwarin wannan shekara, wai sai kuma aka bi kowace ƙaramar hukuma sai aka cire mata 588,235 da kwabo 30. In kai sau 34 an cire kuɗi miliyan 20 daidai. Mene dalilin kuɗin nan? Wai za a je neman wa'annan motoci wa'anda aka ba da haya. In ka ce ka ba mutum haya, ka san shi, ka san adireshin shi, ka san telefonin baɗin shi, me yasa za ka je wai recovery of some vehicles and equipment? Wai za a je bin ba'asi kuma a yi recovering ɗinsa a dawo da su. Kawai a je a yi recovering ɗin wannan kaya shine aka anshi miliyan 20 a cikin watan Januwarin wannan shekarar da muke ciki. A ina aka zuba kuɗin nan? An zuba su a bankin Access. A wani account? Account mai lamba kamar haka: 00054899110. Menene suna account ɗin? Ministry for Local Government and Chieftaincy Affairs. Total ɗin kuɗi miliyan 20.
Idan ka diba a cikin kasafin kuɗin wannan shekarar, shekara ta 2020, ƙarƙashin ƙananan hukumomi ba inda aka yi making provision a ɗauki wannan kuɗin. Saboda haka aka karya doka, aka yi zalunci, aka yi ha'inci, aka yaudari mutane duk a cikin lokaci ɗaya. Labari na gaba, sai kuma aka sake dawowa wai watan 2 kuma na ita dai wannan shekara ta 2020, sai aka sake cire ma kowace local government iya wannan adadin kuɗin na January, 588,000 da dubu ɗari da naira dubu da naira 235 da kobo 30. In kai sau 30, ita ma wata miliyan 20 aka cire. Wani dalili? Shi ma wai a recovery return of local government trucks and plants. Shi ma dai recovery ne, wai za a je a maido da su. Shi wannan ba da su da kai haya, ba akwai sharuɗa ba, ba akwai lease agreement ba, ba akwai yarjejeniya ba. Kai ne za ka je ka maido idan lokaci ya wuce, koko wanda ka ba haya zai kawo ma da kayanka. Kuma shi ma wannan cirewa da aka yi ba ta cikin kasafin kuɗi na ƙananan hukumomi. Ƙarya ce, yaudara ce, ha'inci ne, cuta ce, cin amana ne. Kai, cikin watan 3 na watan 6, 3 ga watan 6, watan da ya wuce, shi ma dai an je an ƙara cikur kuɗi, amma na kuɗin kuma sai suka linka linkin ba ninki. Shi a wannan karan sai aka cire kowace local gaba aka cire mata 1,223,000 da naira 529 da kobo 41. Shi ma in ka lissafa ya baka sau 34, 44,999,999 da kobo 94. A ina aka zuba? Shi ma dai a wannan account wanda ke Access Bank mai lamba 0005489910. Menene suna account ɗin? Ministry for Local Government and Chieftaincy Affairs. In ka diba tsarin kuɗi na wannan shekarar na ƙananan hukumomi, babu wannan provision ɗin, babu wa'annan kuɗin. Saboda haka an sa'a ma doka, an yi cuta, an yi ƙarya, an yi yaudara. Dalilin asa wannan kuɗi miliyan 40 husuma, wai a je a recovery of missing trucks. So yanzu labari ya bayyana motocin nan sun ɓace, saboda ka za a je neman ɓatattun motoci. Nan gaba kaɗan zan kawo muku labarin kuma motocin da aka ce sun ɓace, duk wata kuma sai an saka kuɗin tracking ɗinsu. Ashe in kana tracking ɗin motoci, da kayi tracking aka san inda suke. Saboda kai menene na zuwa neman su? Nan gaba kaɗan zan kawo muku labarin kuɗin tracking da ake cire ma kowace ƙaramar hukuma, nawa ake cirewa, kuma adadin watanni nawa ake ana cire wa'annan kuɗaɗen. Jama'a, wannan wai shine shugabancin da ake ci za a yi muku na adalci da amana da tsoron Allah. Daga ƙarshe insha Allahu ina ƙara tunatarwa. Sakataren gwamnatin jihar Katsina Mustapha Inuwa, a lokacin da ya zo gidan rediyo FRC ya hannu da yawa, an mai tambaya cewa kafin Mahadi ya kai ku ƙara EFCC, an kai ku ƙara shekara ta 2018 akan abubuwa da suka kama da irin na Mahadi, ina aka kwana? Sai buɗe baki ya ce ai wannan an kira su sun je an bincika an wanke su soso da sabulu. A wata fitowa can baya na ce mashi ƙarya ne, ba a wanke ku ba, kun je kun yi kulilitiya ne kun danna wannan ƙarar da aka kai ta Mahadi ba ta dannuwa. Na ce maka in kuma da gaske ne da EFCC da ICPC ba sa wanke mutane soso da sabulu a baka, suna badawa a rubuce. Sai na ce maka idan ka kawo man takardar da aka wanke ka, aka wanke gwamna, aka wanke duk wanda kai ƙara a cikin wannan koke da aka kai, zan a rubuce daga ICPC da EFCC, kuma na je na tabbatar da sahihancin su, zan baka miliyan 100. To sai daga baya ne maka na faɗa, na ce babban mutum irinka ni miliyan 100 ba za ta ɗaga maka hankali ba. Sai na maida miliyan 200, na ce ina jira ka kawo in baka. Sai wani abokina ya ƙara min faɗa, ya ce min kai Mahadi, baka san matsayin wanda kake ba kaza ƙarfi ba ne ba, Ta yi kaɗan, ƙara. To yau na ƙara, na mai da kazar ƙarfi. Don Allah, sakataren gwamnati, miliyan 300 kana kamun takardun nan, in Allah ya so ba a minti 5 sai ka ga alert na ba kuɗinka. Na biyu a cikin rufe wannan shine duk wa'anda suke hira a ƙasa a kafafen watsa labarai da wa'anda suke fira da 'yan jarida, a cikin firarrakin nan su ne mani barazana, suna jan wuya, suna tada jijiya, suna ƙalubalanta ta, suna barazanar zuwa gwamnati, har suna bani wa'adi. Wa'adi dai ya wuce, ya ƙara wucewa, ya ƙara wucewa. Don girman Allah, duk wanda ya san daga cikin abubuwan da nake faɗa tun daga fitowa ta ɗaya har zuwa inda muke wata 14, don girman Allah ka kai ni kotu, kai wanda abin nan bai ma daɗi ba. Idan ba kai ni kotu ba, wallahi ban yafe ba, ina ƙara ka wajen Allah. Katsinawa, wallahi ku farka, ku faɗaka, ku hankalta, ku tashi daga bacci, an riga an ci dununku. Ku ta addu'a Allah ya kuɓutar da ku, ya cuce ku. Wassalamu alaikum wa raddallahu allazina kafaru bi gaizihim lam yalanu khairan wa kafa Allahu almu'minina qitala wa kana Allahu qawiyyan aziza.
Don lokacin da ina waƙa barayi ba a bakwai biyu lahiya lau ban da shari'a bai kawo. Nace tsoho ba ta nami na. Wallahi ni ba wani wasa. Na sha zagi na ganu ne, na sha addu'a na ga yasin, na sha ɗaure na ga tara. Albarka mugun kiɗin ga gashi ina yi ban bari ba balanta yanzu da Allah ya raga min. Ban ka bari ne sai in mutuwa ta ɗauke da na gaba mai buga gangama a zama.